Bakin tsohuwar karo ba abin da zai yi min, in gaya miki. Wallahi bakin tsohuwar karo ba abin da zai yi min. Bakin da gaji da tsotsar bura. G Fresh ƙwarai ku tabbas na faɗi ya samu mace mai wankakken gutsu.
Yanzu waye gari ya waya G Fresh? Gashi dai wanda ka fito kai ta buduwa da ita.
Karuwar banza Baby Nice, in ji Hassan Makeup. Rabuwar G-Fresh da Baby Nice, Safiya Ardo ta shigo rikicin. Hassan Makeup dai ya bankaɗo wata magana inda ya fito ya zazzagi Baby Nice, wanda tun bayan kwanaki an san cewa tsakanin Baby Nice da Hassan Makeup ba a ga maciji. A yanzu dai haka Hassan Makeup ya fito inda ya zazzagi Baby Nice, sannan ya kira ta da karuwa ma baki ɗaya. To ma sauraro, kafin nan ga bidiyon nan za mu kawo muku ku gane wa idon ku yadda Hassan Makeup ya bararraje dinga zagin Baby Nice. Sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Ke da Allah ki ba mutane guri, ki wani kyau gare ki. Kyan hali ake tunkawar shi, ba kyan halitta ba ai. Hali mai kyau ake tunkawar shi, ba kyan halitta ba. Da ke bi guri guri ke cewa wai kin gagare ni a TikTok. Ke kin isa, kin isa taimaka mashi da Sadiya Haruna su suka suka ce dan Allah dan Annabi dan Allah nan ka in biya ki. Su suka ce ga sanan kuma in tsakaninsu da Allah, in za su waɗi tsakaninsu da Allah su to su waɗi gaskiya. Su suka hana ni, shi yasa kika na goge bidiyon kuma yanzu na dora su. Ke bi guri guri ke cewa wai ke kin gagare ni, ke kin isa. Me zan ji tsoro a cikin ki? Bakin ki, bakin tsohuwar karo ba abin da zai yi min, in gaya miki. Wallahi bakin tsohuwar karo ba abin da zai yi min. Bakin da gaji da tsotsar bura, wallahi ba abin da zai yi min. Kuma ki kiyaye ni, umma kuna ga, umma ga Italy, umma kuna ga, zo mu fara daga yau dan Allah da Annabi, tsohuwar karuwa, zo mu fara. Dama shi Fresh mi zai riƙe ina ba ajin ki bace, dama ke ki wallahi mishi ke ki san shi ba san ki nake, Sadiya Haruna yake so. Wane ne ya samu data mai tsohon tsili? Tambaye ki nake, wane ne ya samu data mai tsohon tsili? G Fresh ƙwarai ku tabbas na faɗi ya samu mace mai wankakken gutsu, ya samu mace mai wankakken tsele, ya samu mace mai kyau, yarinya shatak ba tsohuwa ba. Ai dole ne riƙe mata shi da hannu biyu, kuma dole ne armansu yana nan daren dakam da na faɗi, na faɗi armansu yana nan daren dakam. Me zai yi da tsohuwar mace? Me zai yi da tsohuwa? Tsohuwar da ta ahe ni, ni karan kaina ta ahe shi, me zai yi da ita? Duk wanda yake so mi tashin hankali ya zo mi. Tsohon tselen da mata sun gaji da sa mashi harshe, sun gaji da sa mashi yatsa, an gaji da sama tselen yatsa, an gaji da lasar tsele, me za a yi da shi? Allah na tuba asbala. Shi Fresh yana nan da mata shi tab da tab gashin gindin mata. Na faɗa na ƙara, sai dai in ita Sadiya Haruna ita ce ta samun data, ba kowa ba.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine rabuwar G-Fresh da Baby Nice, Safiya Ardo ta shigo rikicin. A halin yanzu dai Safiya Ardo ta yi wani bidiyo inda ta yi bayani kan rabuwar G-Fresh da Baby Nice, wanda hakan ya jawo cece kuce a TikTok. Tun bayan da aka rabu tsakanin Baby Nice da G-Fresh, Safiya Ardo dai ta yi ta ƙoƙarin ganin ta ƙara assasa abubuwa, ta ƙara wa wuta fetur. Ga dai bidiyon nan sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
To, salamu alaikum jama'a. Yanzu waye gari ya waya G Fresh? Gashi dai wanda ka fito kai ta buduwa da ita har da cewa aure saura kwana nawa ma an ƙawata? Kwana 10. Gashi dai an gan ku a rana ko? Har da ankon biki aka ta fitarwa, ko me yake cewa fitarwa ko aka fito da shi saboda wai yana a sa sayyada irin make me best ɗin nan. Aure fa, aure sunnan ma'aiki ne, aure ba wasan yara ba ne. A nan G Fresh ka fito da yarinyan nan, kuka fito kuka ringa rungume rungumen junanku, a ce wannan, a ce baby, a ce sweetheart, a ce waye, a ce waye, bayan kana da mata wacce kuka tara jama'a aka ɗaura muku aure da ita. Ba kunya ba tsoro ka fito ka zo ka ringa embarrassing kanka, ka ringa disrespecting kanka. To yanzu me za ka fito ka gaya mana? Abinda sai ya ta maka, wanda idan ka gaya mana a TikTok, a social media, za mu tsane ta na shekara 10, shi za ka fito yanzu ka gaya mana kuwa menene? Saboda ga muna har yanzu muna nan muna kan jira ka fito ka gaya mana abin da Sayyada Sadiya ta maka, abin da ta maka wanda kace in ka gaya mana mu a social media za mu tsane ta na shekara 10, which ka riga kai kuma mu din har mun riga mun tsane kan. Yanzu gashi nan, gashi matarka ta waje da dadironka za a ce ko menene, ta fito dai yanzu ita karan kanta ta ce ta gaji da kai. Jama'a, ku masu cewa wai ni bana ƙauran Sayyada, na fito na yi bidiyo waye waye, aure ba wasan yara ba ne, ku koma ku kalla bidiyo na. A cikin bidiyo na na ce Sayyada ki rabu da mijinki.
Ban ce ba, faɗa na yi wa G Fresh akan abin da ya fito ya ringa displaying character shi, yana ya fito yana ta videos da yan mata, ya sa an tsane matan shi, ya faɗa wannan, ya faɗa wannan, ha ha ha, ya ce wannan mai faru, mai faru, kai ringa haukan shi. Na fito na masa magana, kun fito kuna cewa a lambaran ni bana son Sayyada, waye mutu waye dawo, na zo ina son mata waye waye social media, ina gwada na san ta social media. Har wasu ku kuna ce mu akan ni ba musulma ba, ina shigan tsabgan musulmai, waye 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 mutu waye dawo, wai ban san darajar aure ba. To ku da kuka san darajar aure, me kuka amfane ta da shi? Ku da kuka san darajar aure, me kuka fito ku gaya mata wanda zai sa Sayyada ta yi nadama? Kun fito kun yi encouraging ɗinta? Ba ku fito ba. Ni na fito na yi magana, ya zama mun baƙin jini ko? To gashi dai dare yayi, gari ya waye, da muna son sai an gan kwara na G Fresh. Ka ga dai abin da karuwanka ta yi wa matanka, kai kuma kai ne kuma ka saka ta da karuwai abu friends ɗinka wanda suka ciwo matanka mutunci da yan daudu da waye waye da ka saka, kaga su da karan kan sun dawo sun yi regretting. To yanzu kai G Fresh, me kai? Wani lesson ne kai? Which lesson do you learn here? Ku yi haƙuri, ni Hausa bai ishe ni wallahi. Wani lesson, which lesson do you learn here? Kana claiming kai mai ilimi ne, kayi karatu. Look at the illiteracy you came and do in social media. Last last ga 'yan matan kan ga abin da suke faɗa, kowa ya gane kai ba mutumin arziki ba ne ba. Mace karuwan kama a waje ta gaji da kai, bare matan aurenka. To yanzu me zaka gaya mana, G Fresh? Abinda sai ya ta maka wanda zamu tsaye ta shekara 10 ne zaka fito ka gaya mana yanzu ko menene? Ga auren aure ya fasa, ka yi 2-0, ka saka matanka bakin jini, ka sa mata bakin jini, duniya sun tsane ta, ana tsine ma iyayenta, ana tsine mata, ka sa mata bakin jini, ka sa mata bakin ciki, bakin ciki. Aure fa, aure ba wasan yara ba ne. Ka ta kun tara jama'a, ka zo ka yi ta wawanci, ka sa mata bakin ciki, ka bata mata suna, ka yi waye, ka yi waye, ka yi waye. Gashi nan Allah ya fara kama ka. One after the other. Yanzu kuka fara yin regretting. Yanzu nan kuka fara yin regretting one after the other. Wallahi ranka ta kaf ɗinku, tunda kun ɗauki social media shine rayuwanku, ba ku da private life. So I believe dukkan ku one after the other, alhakin Sayyada, dukkan ku sai kun fito kun zo kun yi regretting din abin da kuka yi, saboda tun farko abin da kuka yi ba abu mai kyau ba ne. Ku kanku kun sani, ku kanku kun san abin da kuka yi wa baiwar mata, yar matan nan ne ko baiwar Allah ake cewa ko menene, wallahi ba kuma ta adalci ba. Ba Allah tunanin yana saka mata tun a gidan duniya. Sayyada, wallahi kin murcin kan dutse ne. Na rantse da Allah, dafa kaba da kike ke rokan Allah ya nuna miki masoyanki na gaskiya, Allah ya nuna miki, kuma insha Allahu kaɗan kuka fara gani. Wallahi faɗa da aljani ba daɗi wallahi. Kowa kuma ya tuba dan wuya babu lada. Kowa ya tuba dan wuya babu lada, na rantse da Allah. Kowa ya tuba dan wuya babu lada. Da baki san hakan ba ne sai yanzu. Da baki san hakan ba sai yanzu. Kina mace, ki je kina bidiyo da mijin wata. Duk da kuna aure huɗu ko? Na san kuna aure huɗu. Amma kuma in za a yi auren, ai ba wannan procedure ake bi ba. Ba wannan hanya ake bi ba. Yes, ba wannan hanya ya kamata ku bi ba. Gashi dai mun ga ba yi aure ba, ta dawo ta ce ta ma ba ta yin ka, ka ce ma wannan sweetheart, ka ce ma wannan baby, ka ce wannan mai faru, mai faru, mai faru. Ni ma an dame ni, wai za ka yi ta uku da ni. G Fresh, an ji kunya, an ji kunya G Fresh. Idan kana da rabon za ka yi hankali a rayuwanka da duniya kafin ka koma ga Allah, ka koma ka yi wa kanka karatun ta nutsu. Ka koma ka yi wa kanka karatun ta nutsu, saboda akwai abin da yake cinka wallahi. Ba kai G Fresh, ba lafiyan ka kalau ba ne. Akwai abin da yake cinka. Ka koma ga Allah kawai, ka je ka ringa istighfar, istighfari ake cewa ma? Istighfari ko? Allah Ubangiji kawai yaye maka wannan abin da yake kankan nan, saboda abin da ka yi wa Sayyada dole ma dole Allah Ubangiji ya saka mata. Ka koma gefe ka ringa astaghfirullah, Allah na tuba, Allah na tuba, Allah ya yafe maka. In baka ba, akwai abin da yake cin ka G Fresh. Gashi nan kana ji da dadde, Allah Ubangiji ya fara saka a Sayyada. Allah baya bacci, baya gyangyaɗi. Daga Allah babu wani ai. Idan mutum ya riƙe Allah ya gama komai. Ka saki kowa ka kama Allah kawai. Sayyada kullum tana gaya mun, "Safiya, ki saki kowa ki kama Allah." Na kuma yadda da wannan kalman, ta kama Allah kuma Allah ya saka mata. Gashi yana kan saka mata. Sayyada kan ta riga ta muku nisa wallahi. Ina bidiyo dan Allah dan Annabi. Sayyada ta muku nisa wallahi, daga karuwan har yan daudun rankata kaf ɗinku, Sayyada ta muku nisa. Sayyada ta zame muku ciwon ido, ciwon ido. Sayyada kan ta muku nisa, na rantse da Allah ta muku nisa. Sayyada ta riƙe Allah, Allah na tare da mai gaskiya, Allah na bayan Sayyada, Allah na tare da mai gaskiya.
Kaɗan kuka fara gani wallahi. Ibtila'i kam kaɗan kuka fara gani a rayuwanku. Allah sai ya gwada muku. Shi ba a wasa da shi. Shi Allah ne wanda baya bacci, baya gyangyaɗi. Kuma shi Allah ne, Allah ne wanda Allah ba a zalimin bawansa ba ne, sai bawan da ya zalunci kansa. Allah Ubangiji sai ya nuna muku abin da kuka yi wa sayyada. Wallahi Allah Ubangiji sai ya nuna muku. Bare ma yanzu a zamanin nan fa ba a bari ma sai 'ya'ya da jikoki yake cewa ko menene, daga kanmu ma Allah yake nunawa. Sayyada kainuwa dashin Allah, sayyada kainuwa dashin Ubangiji. Na yi bidiyo kun zo kuna cewa ni ba masoyiyar sayyada bace, waye waye waye. Ba kwa ganin lokacin da yake mata rashin mutunci? Ba ku da 'ya'ya ne? Akwai wanda zai so a yi wa 'yarsa haka ko 'yar uwan shi? Eh, ko kuma habawa bayin Allah. Mu riƙa yi wa juna adalci fa. TikTok ɗin nan fa akwai masu hankali fa. Har kafa live ake musamman a kaina. To sayyada kan sayyada kainuwa Allah ce. Kainuwa da shan Allah, kainuwa da shan Allah yake cewa ko menene? Muricin kan dutse kusan shi da kanshi yake da suwa. Tuge shi kuma sai an yi da kyar wallahi. Wallahi sai an yi da kyar. Wanda zai shiryu, Allah ya shiryar da shi. Allah ya shirye wanda zai shiryu, wanda kuma ba zai shiryu ba, Allah Ubangiji ya mana katangan ƙarfe tsakanina da shi, tsakaninmu da shi, tsakanina da shi, kuma tsakanin sayyada da shi. Allah ya yi wa sayyada katangan ƙarfe tsakaninta da wanda, tsakaninta da 'yan daudu da karuwa wanda ka haɗa kake ci mata mutunci, da karuwa da 'yan daudu. Wanda yake da niyyar shiryuwa, Allah ka shiryar da shi. Wanda bai da shi, Allah ka mana katangan ƙarfe tsakaninmu da shi. Na bar ku lafiya. Dama na san wannan rana sai ta zo, ina nan ina jira ne, kuma gashi rana ai ba ta ƙarya wallahi, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Na bar ku lafiya. Masu comment, ina daidai da ku wallahi. Masu comment, I'm equal to your task. Ku zo sarai, ina jiran ku. Bare ma na san in nayi magana hankali, comment ɗina magana mai daɗi nake ji ga waɗanda suka san me suke yi. Daga waɗanda suka san me suke yi. In nayi comment masu daɗi nake gani, masu daɗi. Ƙawata, kowa ya tuba don wuya mene?
Ba lada.
Ba lada ko na mai zaratu, me ake cewa?
Ko na miskalar zarati.
Na gode nawa. Yanzu kai G Fresh, baka ji kunya ba, baka ji kunya ba da wa'inda kasa da wanda kasa ta ciwo matanka mutunci, ta ciwo matanka mutunci, wa'inda kake saka suke ciwo matanka mutunci, gashi ta fito ta yi nadama. Baka ji kunya ba kai? Kai dai kamata ka fara nadama. Baka ji kunya ba, ka tozarta matanka ka. Kai, Allah Ubangiji ka ba mu mazaje masu rufa mana asiri, ko sata muke yi wallahi. Ka fito ka tozarta ƴan matan nan. G Fresh, baka ji kunya ba? Baka ji kunya ba yanzu? Baka ji kunya ba? Ko da shike G Fresh babu alaman kunya idonka. Saboda ni kama ko na kai ban taba haɗuwa da namiji da yake abin da kake yin nan ba. Ban taba gani ba, ban taba ji ba. Ba ni kaɗai ba, kowa na faɗa. Baka ji kunya ba ka fito kana tozarta matanka da wasu karuwa da yan daudu? Ka ji kunya wallahi. Allah ne, Allah ya fara nuna muku shi Allah ne wanda babu kamar shi a duniya, kuma baya bari, kai baya bari sai an mutu yanzu kan. Yake saka mutum tun daga duniya, ba sai an mutu ba yanzu kan. Ka ji kunya wallahi. Baka ji kunya ba G Fresh? Ka bani ansa, baka ji kunya ba yanzu? Ka sa yan daudu da karuwai suna zagin matanka? Kai G Fresh, kai G Fresh, kai. Allah wadare da miji irin ka wallahi.